Controller General na Custom retired na ƙasa, wanda ya wakiltai Maji Daɗi Alhaji Ahmad Abakar, shi ya wakilce shi. Ranka ya daɗe, mu ne ma barka da zuwa. Allah ya kyaukyawan sakayya. Mai jawabin mu na gaba shine shugaban taro, Alhaji Shu'aibu Muhammad S. Power Zuru, zai gabatar da jawabi na maraba da baƙi. Ranka ya daɗe, shugaba. Allah ya taimako.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Allah, muna gode maka da ka haɗa fuskokinmu a wannan masallaci namu na babban birnin wannan jiha tamu a wannan lokaci wanda aka yi matsaya cewa za a rufe wannan tafsiri wanda aka buɗe shi farkon tsayawa wannan wata. Yau gashi cikin yadda an kai ranar da kwamitin da take tsare-tsaren ta kai wannan rana ita ce ta dace a yi matsaya akan cewa za a yi addu'a ta fatar Allah ya sa wannan tafsiri yana daga cikin ayyukan da suka zama sadiyyar na mizanin ladan mu shiga aljanna firdausi da rahamaci. Malam, jihar Kebbi ta ne muku barka da zuwa. Kuma wannan barka da zuwa har da ku kuna cikin wanda za ku yi barka da zuwa din da wannan jiha taku ce. Don Allah Ubangiji ya haɗa zumunta mai ƙarfi tsakaninmu da ku, musamman jihar Gombe. Malam, Allah Ubangiji ya ƙaddari ka zo ka gabatar da wannan karatu har zuwa wannan rana. To muna yi maka addu'a, Ubangiji Allah shi ƙara ma rayuwarka albarka, Allah shi ƙara ɗaukaka daraja. Gudunmuwar da ka zo ka kawo mana a wannan jiha na wannan karatu da kai da alaramma, Allah ka sa wannan aiki na daga cikin sanadiyar shiga mu aljanna gaba ɗaya. Mutanen jihar Kebbi kuma muna yi muku addu'a ta alkhairi ga samun haɗin kanku akan wannan zuwa sauraron wannan karatu na wannan babban malami namu a cikin wannan ƙasa, ko kuma mu ce Afirka, da shi da alaramma. Muna roƙa muku Allah kuma Allah shi ƙara mu rayuwarku albarka gaba ɗaya. Allah shi raya da gidanku rayuwa wadda ta shahi wannan hasken da aka karantar da mu na wannan littafi mai girma, shine Alkur'ani. Saboda haka a taƙaice muna gode maka Ubangiji da ka kaddare mu da ganin wannan ranar, har an nuna za a kai ainihin wato rana ta addu'a ta ƙarshe a wannan tsari na wannan shekara. To Ubangiji Allah shi saka muna da alheri baki ɗaya. Kuma manyan mutanen mu waɗanda kullum muna nan tare da su, Allah ka san su, ba sai mun ambace su ba, ka san su. Ubangiji Allah ka tattara mu cikin wannan aikin alheri, ka yi nuna mana ranar za mu hira wannan faɗi tashin da muka yi a wannan fage na duniya gidan aljanna firdausu da rahamarka. Malam, muna yi muku addu'a yadda kuka zo lahiya, Ubangiji Allah ya sanya koma gida lahiya, mai waya mu ji kun kuma cikin iyalin ku muna wayan da Allah ya gafarta mu. Allah ya saka mu kowa da alkhairin da ya ba da gudunmuwar shi ganin wannan karatu ya gudana tun daga farko har ranar rihi wannan da muke a ciki, ai muke a halin yanzu. Saboda haka jama'a, muna yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Kuma kamar yadda bayani ya gabata na addu'a ga wannan jiha, wajibinmu ne mai wannan jiha addu'a ta fatat Allah shi ƙara mata albarka, Allah shi ƙara haɗa kanmu akan gaskiya, Allah ya zaunar da mu lahiya. Abinda muke fata na alheri, Allah Ubangiji ka ba mu shi da sauran dukkan jihohin musulmi a ko'ina a cikin Najeriya ɗin nan. Wannan shine nake ganin zan tsaya a nan saboda takaitaccen lokaci ne. Muna ƙoƙari mu yanzu mu koma Zuru in Allah ya yarda. Muna da bara addu'a, Allah Ubangiji saka muku da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kun dai ji jawabin maraba daga shugaba Alhaji Shu'aibu Muhammad S. Power Zuru. Allah ya saka da alheri. Yanzu sai jawabin shugaban taro, uban taro, mai martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, CFR, MNI, shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi.
Uban musulmin Allah, jagoran musulmin Gwandu, Allah ya ƙare ma taimako, ya ƙare ma kariya, ya ƙara ma lahiya. Allah ya ƙaddari mai martaba sani na ya je asibiti. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lahiya, ya maisuwan muna shi cikin ƙoshin lahiya.
Amin.
Amma a wannan bagire zan gayyato wakilin ɗan Galadiman Gulumbe, Alhaji Aminu Abubakar, Deputy Controller General na Custom retired, kuma uban ƙasar Gulumbe. Kamar yadda Buhari ya faɗi, ni ma na ce Allah ya yi ma Gwandu. Wanda ya wakilta shi ne Alhaji Ahmad. Alhaji Ahmad Abakar, sai ka zo ka gabatar da jawabi a madadin ɗan Galadima. Ranka ya daɗe. Maji daɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Masu girma maye-maye malamanmu a nan, masu girma manyan baki waɗanda suka halarta a nan, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tsaya a nan domin in wakilci mai girma ɗan Galadiman Gulumbe, wanda yake Allah ya ƙaddarci baya nan ƙasar, yana Lagos, I mean, yana Abuja. To amma duk da haka ya ce in wakilce shi da in isar da godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma godiya ta ga malaman wannan ƙungiya tamu da kuma 'yan kwamiti da yake an tuna da shi, an sa sunansa a cikin manyan baƙi a wannan biki na yau. Yana isar da godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya gode ƙwarai da gaske, da fatar cewa lalle abin da an ka karantar da mu cikin wannan wata kwana 20 da wajen shidda, yana da kyau jama'a mu yi la'akari da abubuwan da malamanmu sun ka koya muna, da abubuwan da malamanmu sun ka karantar da mu, da abubuwan da malamanmu sun ka horar da mu a cikin Alkur'ani mai girma. Ba daidai ba. Mun saurari karatu, ya kamata mu yi aiki da shi saboda Allah. Kowanmu ya san irin laifin da ya wa Allah, kowanmu ya san irin al'amari wanda ya yi nashi. To a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa laifukan da mun ka yi, ni ban san naka ba, kai baka san nawa ba, amma Allah ya san na kowa. Domin ƙoƙari mu gyara karantarsuwa wadda an kai mana, yana da kyau mu gyara, mu riƙa su, mu yi aiki da su. Allah ya sa alkhairi a cikin abubuwan da duk mun ka karanta da wanda mun ka jiya. Allah ya sa alkhairi ga duk abubuwan da malamanmu sun ka karantar da mu a wannan wata. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Da jama'a ne gida lafiya. Duk waɗanda sun ka halarci wannan taro, Allah ya kai su lafiya. Allah ya sa mu, Allah ya ba mu lafiya da gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumussalam barakatuhu. Mun ji jawabin ɗan Galadiman Gulumbe wanda ya wakiltai Alhaji Ahmad Maji Daɗi, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu sai jawabin mai masaukin baƙi, mai girma Honorable Chairman namu na Birnin Kebbi Local Government, Alhaji Aminu Ahmad S. Fada, Sarkin Fadan Gwandu. Ranka ya daɗe, sai ka taso ka gabatar da jawabinka. Allah ya taimake ka. Ciyaman da bai ɓoyo, ciyaman da bai ɓoyewa, ga nan ga hilin Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Masu girma, manya-manyan malamanmu da suka halarci wannan taron na rufe tafsir, manyan shugabanni waɗanda suka halarci wannan taron, ‘yan uwana musulmi, ina muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Hakikanin gaskiya, na farin ciki ƙwarai da Allah maɗaukin sarki ya bani dama ni halarci wannan rufe taron. Duk da shike an gayyatan wancan buɗewa, wasu lalurori na aiki suka hana ni shigowa. Ina fata a yi haƙuri, ba da niyya ba ne, abubuwa ne ba yadda za ni. Bayan haka, tun harkon wannan azumi ina da wani amini a Gombe wanda aka yi kira Abdullahi Baki, ya min albishi da cewa wani masoyinsu, wani malaminsu shine aka turo shi tafsir a nan birnin Kebbi. Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari zan haɗu da malam. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka maka da alkhairi. Yahuza na biyu, shi ma yana farin ciki da haɗuwa da shi. Ina tuna lokacin da mahaifin shi, kamar yadda na ambata baya, shina ɗaya daga cikin biyun alarammomin da aka Izala ga lokacin da aka kafa ta. Sannan bayan haka mun yi zama da shi a Sokoto kowane azumi ga lokacin gidan Sidi Attahir. Ina ciyaman na kwamitin makaranta, shi karatu lokacin azumi. Wannan ya sa ga lokacin in Sidi Attahiru na tafsir cikin dare, in kaga taron da aka yi sai ka yi mamaki. Babu inda aka taro irin haka na Sokoto ga lokacin, saboda Malam Yahuza. Alhamdulillah, Malam Yahuza ya shuka. Su sani cewa Allah za ka iske cewa daga ƙarshe kaya da na sani. Babu zai yiwu ba, don ba shi yiwuwa a yi addini ba tare da ilimi ba. Saboda haka ina kira ga samarinmu, don Allah ku tashi tsaye, ku dage, domin dole sai an dage. Ilimi sai an dage, in ba ka yi ba bai yiwuwa. Shedan kullum shina nan shina ƙoƙarin cewa kai bari, tai kai kaza, tai kai ƙwallo, tai kai kaza. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi haka. Su ma dattijawanmu, kada ka kai shekaru wai baka yi karatu ba, shikenan ka yi zaman ka haka nan. Wallahi kana hasara. Ko mi shekarunka kana iya zuwa makaranta. Kai gwargwadon abin da ka yiwa. In Allah subhanahu wata'ala ya san iya abin da kake iyawa. Amma in ka ce ba ka yi don ka tsuha, to hasara ta tabbata gare ka, don in ba ka yi ilimi ba, ba ka addini yadda ya umarce ka. Dama an halicce mu domin mu bauta ma. In ba ka yi ilimin ba, ba ka bauta yadda ya ce. Saboda haka su ma tsofaffi da manya-manyan yannanmu da sauransu, muna kira gare su don Allah ya ƙoƙari, wanda bai abin da shi koma makaranta. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri.
An dai ji jawabin mai girma ciyaman namu na Birnin Kebbi Local Government, Honorable Alhaji Aminu Ahmad S. Fada, Sarkin Fadan Gwandu. Waɗanga su as-sabiquna al-awwaluna na Izala ta farko. Sanda aka farauta a buge mu, su an manya. Allah shi ma kyaukyawan sakayya. Da duk ya tsaya wurin muƙaddama ta sai in ce Alhaji Aminu ya tuna da tsohon Izala. Allah ya biya ka, kuma Allah ya gafarta wa mahaihinka Alhaji Ahmad, Sarkin Fada, Allah ya kai rahama kabarinsa. To sai cikin masu jawabin manyan baƙi uku na Amma guda ɗaya na gani. Muna da Honorable Alhaji Mamuda Muhammad Wara, Commissioner Land and Housing. Muna da Honorable Alhaji Jafar Muhammad Duru, Commissioner of Health. Muna da Honorable Alhaji Muhammad Garba Bena, shi ne gani. Alhaji Muhammad Garba Bena, our former speaker, ranka ya daɗe, sai ka taso ka gabatar da jawabinka. Allah shi ma taimako, Allah ya gafarta ma abokinka, Allah ya gafarta ma abokinka Alhaji Muhammad Dantani Magayakin Yauri. Allah shi mishi rahama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, tun daga malam da alaramma da uwayen sarakuna da shugabannin ƙananan hukumomi, ‘yan agaji da sauran masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kamar jiya aka fara. Dai shugaba yana ganin suturar da ya sama kalar ta ce ranar da aka yi budewa. Gashi na ya sake tsaya, sai kamar shekaran jiya ne aka yi wa ya ƙara tashi yayi. Jama'a, wannan baiwa ce wadda Allah ya yi ma wanda ya ga dama ya yi mawa. Sai mu gode mishi, mu ne ya zaɓa ya ba mu dama a yi buɗe da mu kuma a ruhe da mu. Allah shi ya da ƙara buɗewa da mu, a ƙara ruhewa da mu, a ƙara buɗewa da mu, a ƙara ruhewa da mu. Alhamdulillahi, jawabin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi ya are abubuwa da yawa da na shata ga zuciyata. To ba zan so in koma ciki ba, sai dai in na ƙara wani abu. Abin da ke so in tunatar da mu shine mun samu leakage. A wanda ke jarabawa ya san abin da ake ce ma leakage, wato a baka sata ansa. To tun da malam ya zo garin ga abin da yake ba mu leakage. Turar da ya fara leakage cewa ga hanya ta ƙwarai, ga wadda ba ta ƙwarai ba. Jama'a, leakage ne ko ba leakage ba ne? Zaɓi ya rage ga mai hankali. Don haka wanda duke ɗakin ga muna mai fatar mai hankali ne, Allah ya samu dace mu zaɓi alheri. Jama'a, tunatarwa ta ƙarshe da nake son in yi shine, idan da zaka je ƙasar Larabawa halin da ake ciki yanzu, sai ka ce musu yaushe ne za a yi Lailatul Qadari. In dai ba irin su malam ne ka isko ba da za su faru maka da cewa ana samun shi cikin mara, cikin 10 na ƙarshe mara. In ka gamu da Balarabe wanda bai yi nisa ƙwarai ba, ce maka za shi gobe ne, wato daren yau. Don yau 26 muke ga wata, shine idan dare ya yi ya zama daren 27 ga wata. Ƙasar Larabawa mahi yawansu sun ƙarfafa zaton cewa daren nan na yau shine daren Lailatul Qadari. Don haka jama'a, abin da sani wannan tunatarwa, hannunku mai sanda kuma homa ruwa. Kowa shi ya ƙoƙarin shi, Allah ya samu dace. Abin da nake roƙa madadin mutanen yankin mu ko kuma mutanen Najeriya baki ɗaya ga halin da ake ciki yanzu shine don girman Allah, don girman Allah, a taya mu da addu'a kan harkar tsaron da muke fama da ita. Shugaba da yake magana ya ce suna buƙatar addu'a zuwa komawa gida. Lalle ni da na zo Riba sai da na buga waya tukun in ji wace hanya ta dama dama domin in iso nan wurin, wace hanya ce ake yiwuwa in na biyo kila ba za a yi karo da wani abu ba. Ko jiya an tarbe hanyar nan. Abubuwan da suke faruwa suna nan suna faruwa. To amma jama'a, duk abubuwan da suke faruwa muna iya samun mahita idan duk gaba ɗaya mun koma ga Allah. Don Allah a tausaya, gar a ja baya 27 zuwa 29 zuwa sauran kwanakin nan da suka rage da sauran rayuwarmu gabaki ɗaya, a taya mu da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya. Daga ƙarshe, abin da zan yi bayani a taƙaice shine godiya ga mutanen da suka yi ma kwamitin marayu gudunmawa. Da farko da aka buɗe na koka cewa akwai damuwa, mun yi rashin manyan mutane uwayen wannan kwamiti kamar su marigayi Alhaji Yahaya Makera da Alhaji Audin Gilo. To Allah shi gafarta musu. Amma iyalan Alhaji Yahaya Makera, tun ban tashi baran nan sai aka ce ɗinkin da ya saba kawowa na mutum 100 duk shekara, iyalan nashi sun kawo. Muna roƙon Allah ya saka musu alheri. Daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa akwai kamar Faruku Musa Inabo, PA na gwamna, wanda ya ba da miliyan 1 da kuma buhu 15 na nauyi. Akwai Alhaji Sani Dodo da ya ba da 100,000.
Akwai Injiniya Garba Malam Wasagu da ya ba da 100,000. Akwai Alhaji Mai Nasara Katanga, shi ma 100,000. Iyalan Bala Musa Sakaba 100,000. Wasu bayan Allah da ba su ambaci sunansu ba, wani 100,000, wani 200,000, wani 20,000, wasu mata kuma mata kaba uku 5,000, 5,000, 5,000, duk ba su ambaci sunayensu ba. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Akwai irin su Alhaji Sahabi na Balki, Alhaji Azzika Magini, iyalan Tarban Gwandu, duk sun ba da gudunmuwa. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alheri. A takaicen takaicewa, abin da muka samu jimla kuɗi na wannan gudunmuwa ta bana shine 1,792,000, da buhun haci, wato dawa da gero, buhu 16. Kuma da aka hada an ba kwamiti, kuma ya ba kwamitoci. Duka rahoton da aka samu daga babban kwamiti zuwa ƙananan kwamitoci, an raba ma masu rauni da marayu, domin kwamitin na masu rauni da marayu ne. Akan ce kwamitin marayu don kowa ya ji an haɗaɗa da masu rauni. Abin da yasa an ka ba da zakka ciki yayi daidai, don masu rauni ne Allah ya ce a ba, ko dai miskinai ne ko fakirai. To wanda ya ga yana iya ba da zakka ya ba wannan kwamiti, bai kuskure ba, don an haɗa da masu rauni. To abin da mutanen da aka ba mutum 1,560 su ne waɗanda suka samu wannan gudunmuwa bana. Muna roƙon da wanda ya bayar, da wanda ya gurin bayarwa Allah bai bashi bayarwa ikon bayarwa ba, da wanda ma zuciyar shi bai ta daɗi ba saboda bai samu bayarwa ba, da wanda ya ji daɗin an bayar, Allah ya saka kuma kowa da alheri. Malam, kamar yadda malamai suka yi ta addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa mu hira wannan al'amari gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari mai girma former speaker ɗinmu, Alhaji Muhammad Garba Bena, Allah ya saka da alkhairi, fasihi. In ka ba shi lokacin magana minti 5, yana iya faɗin duk abin da zai faɗa. Allah ya kyaukyawan sakayya. Yanzu kuma sai jawabin manyan baƙi, wanda yake Honorable our former speaker Alhaji Sama'ila Abdulmumin Kamba, Sarkin Zabarmawan Kabi, kakakin Gwandu, Allah ya ƙaddari bai iso ba. Sai jawabi na gaba shine jawabin babban bako mai jawabi, Honorable Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, PA na gwamna, jagaban Gwandu, Hadimul Islam, Financial Secretary na APC Kebbi State. To Allah ya kaddari ya yi tahiya Saudiya, amma ban sani ba in Alhaji Bello dan ƙarna nan shi ka wakilta ta yana nan ko shi ya taka. To Allah ya mai suwa lahiya. To yanzu insha Allah sai mai girma gwamna. Kun san dai gwamna bai shigo a wurin ga ya bace ko? An taimai addu'o'i, gwamna, Allah ya tsare mu na kaiya, kuma Allah ya kare ma kariya. Yanzu su ya kai gurbi insha Allah. To sannan ga memory ne aka talla na shi a Sheikh Hamza Adam, karatun da ya yi na wannan shekara da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Madu Mustapha da Sheikh Nasiru Abdulmuhyi da Sheikh Aliyu Abdulrashid ne ko da Sheikh Musa Salihu Al-Burhan, Sheikh Dalha, Sheikh Abdulsalami Abubakar, Ustaz Abdullahi Dalla Dalla. Me yasa baka ce mai Sheikh da Sheikh Abdullahi Dalla Dalla da Sheikh Abubakar Mabera da Sheikh Abu Sumayya da dai sauransu? Ga CD nan nawa? 2000 ɗaya na kun ji naira 2000 ɗai. Memory ne, Allah ya ba da ikon sayi. To alhamdulillah, yanzu su ya kai gurbi, za mu ba da magana ga malaminmu, ubanmu, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na Gombe, na jihar Gombe, kuma ɗan majalisar koli na zartarwa na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya.
Kakka ce na ji kana ce Malam Abdulrahman shugaban majalisar koli, yanzu kuma ka ce ma wani shugaban majalisar koli suna su ahlu halli wal aqdi. Allah ya saka da alheri. Akarbakallah, Allah ya ba da sa'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma na Birnin Kebbi Local Government, mai girma former speaker, mai girma wakilin mai martaba, mai girma shugaban ƙungiya na jihar Kebbi, shugaban ƙaramar hukumar Gwandu ake cewa ko Kebbi?
Gwandu shi ma yana nan.
Gwandu.
Duka suna nan.
Duka. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwandu, masu girma manya-manyan malamanmu, jagorori, shugaban kwamitin tafsiri na jiha Alhaji Ahmad Mai Yadi, shugabanni na kwamitocin tafsiri na ƙananan hukumomi baki ɗaya, masu girma 'yan agaji, darakto da sauran ma'aikatan da suke ƙarƙashinsa, 'yan jaridu, social media da sauran al'umma, 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan taro taro ne za mu ce na farin ciki da baƙin ciki. Farin cikin Allah ya sa mun ga farkon wannan wata na Ramadan, Allah ya ba mu iko mun yi azumi a cikinsa da sauran ayyuka na ibada. Wannan abun farin ciki ne don ana ninninka lada idan mutum ya yi aikin alkhairi a wannan wata. Baƙin cikin shine Ramadan yana ƙoƙarin bankwana da mu. Wannan lada da muka yi ta samu irinsa dai zai yanke, sai kuma wanda Allah ya kai shi shekara mai zuwa. To wa ya sani da mu za a yi na baɗin, na banan za a ƙarasa da mu ko ba da mu ba, Allahu a'lam. Saboda haka mu ƙara gode wa Allah da ya yi mana baiwar ganin cewa muna cikin masu haɗuwa a yi aikin addinin Allah tare da mu. Waɗannan manyan mutane da muka gansu suka yi mana jawabai, muna ƙara jin daɗi, muna ƙara nutsuwa ganin cewa jagororinmu suna tare da mu a irin waɗannan ayyuka da muke yi.
Amin.
Addu'ar da za mu ci gaba da yi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ɗorar da su akan matsayi, likafa ta ja gaba.
Amin.
Fatan da muke kenan. To jama'ar musulmi, Zuwa na jihar Kebbi, ko in ce birnin Kebbi da Jega, na huɗu kenan. Sannan zuwa na jihar Kebbi gaba ɗaya na shida kenan. Saboda haka saura kaɗan in zama ɗan jihar Kebbi. Saboda haka Allah ya sanya alaƙa kamar yadda muka ji daga bakunan manyan mutane, kuma gaskiya suke faɗa cewa kowa ya san tarihi ya san alaƙar Gwandu da Gombe. Abinda magabata suka yi na zumunci, wai garin masoyi baya nisa. Saboda haka muna ƙara addu'a ga wannan jiha gaba ɗayanta ta Kebbi, mai girma gwamna, masu girma 'yan majalisa ta zartarwa, majalisar dokoki da sauran ɓangare na uku a ɓangaren aikin democracy ko mulkin democracy, ɓangaren judiciary. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara mana taimako da gudunmawa da kariya. To, alhamdulillah, tsawon lokacin da muka zauna a wannan gari da kuma Jega, ba mu ga abin asha ba, mun ga ƙwazon aiki, mun ga jajircewa. Kamar yadda na faɗa wa kwamiti da suka je ɗazu a Jega, na ce babban abin da mai wa'azi yake so ya samu mai sauraronsa. To gaskiya na ga masu saurare, kuma na fahimci masu sauraren masu saurare ne da kuma saurare, wanda akwai bambanci tsakanin wanda zai zo ya ji da kunne da wanda zai zo da littafinsa, yana ji da kunne, yana gani da ido, yana fahimta a zuciya, kuma zai ɗauka da littafinsa ya tafi. Ko ba faɗa ba, wasu dama malamai ne manya-manya masu tafsiri. To zuwansu ba ƙaramin alheri ba ne a gun duk malamin da yake karantarwa, domin zai yi karatunsa kai tsaye, ya san ba za a bari ya shiga daji ba, don su waɗannan malamai ba za su bari ba. Muna da irinsu da yawa a nan. A Sheikh Dr. Damana, Allah ya dawo da shi lafiya. Duk zuwan da na yi wannan jiha sau huɗu ko a wannan gari sau huɗu, muna tare da shi, kuma yana ba da gudunmawarsa bayan ta kasancewa a wurin. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske in muka waiwaya muka gan shi da shi da sauran manya-manyan malamanmu. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kamar yadda na sha faɗa cewa mu a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, abin da ya shafi aiki, je ka yi, mu mun saba. Saboda haka umarni kawai muke jira, ka je ka yi kaza a wuri kaza, sai ka tafi da sunan Allah. Kuma ba ma nadama, duk inda muka samu kanmu muna iya ƙoƙari mu ba da gudunmawa kamar yadda za mu iya. Saboda haka wannan ƙungiya ta tura malamai kusan 600 a bana masu tafsiri a cikin Najeriya da sauran ƙasashe. Daga ciki akwai malami ɗaya a New York.
Ƙasar Amerika mai tafsiri. Idan aka ce malami 600, kaga za ka haɗa da alaramma kenan 2,200. To idan ba aiki ne irin na wannan ƙungiya ba, hukumar da za ta ce bari ta tashi mutum 2,200 ta kai su wani gari su yi wata guda, to idan aka yi maka bil na abin da za su yi amfani da shi daga zuwa zuwa komawa, to za ka sha mamaki. Amma da yake mu aiki ne na Allah, waɗanda suka baro su can don Allah suke yi, waɗanda ka samu a inda ka je don Allah suke yi, kai ma da kake yi don Allah kake yi. Saboda haka sai ka ga an yi abin cikin sauƙi da nasara, kowa yana godiya, mai tafsiri na godiya, masu kwamiti suna godiya, masu saurare suna godiya, kowa yana jin daɗi don mun yi aikin Allah. Saboda haka a cikin jawabai da muke yi kullum in an gama tafsiri, akwai jawabai na ƙashin kanmu, akwai kuma jawabai na Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda shi ya turo mu, kuma akwai kiraye-kiraye da yake so 'yan Najeriya su ji a kowace jiha, a kowace ƙaramar hukuma. Za mu isar da waɗannan saƙonni da yardar Allah. Kamar yadda na faɗa, muna ƙara addu'a ga jagororinmu yadda suke aiki dare da rana, safiya da maraice, don yaɗa addinin Musulunci a wannan ƙasa. Sa'annan su jagorori na wannan jiha, daga kan amini na a Sheikh Abdulrahman Isa Jega, wanda yake amini ne wanda muka ci gaba da alaƙa ko da a wurin majalisa ta zartarwa ko ta Izala ta ƙasa, in dai Allah ya sa mun je duka biyu, to in kana so ka ga ɗayan, in ka ga ɗayan shi kenan. Shi shugaban ƙungiya shaida ne, domin wani lokaci ma ko ɗaya bai samu gun zama ba, a madadin ɗaya ya tashi ya koma wani wuri daban, sai mu tashi wani daga kusa mu ce ya tashi ya nemi gun zama, mu mu zauna a wurin, saboda muna tattauna harka ta ciyar da addinin Musulunci gaba, kuma muna karuwa da juna tsakani da Allah. Saboda haka jihar Kebbi, wata rana da aka ce Sheikh Abdulrahman Isa Jega zai je Gombe tafsiri, sai na ce yawwa, Allah ya sa kai ma kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa kamar yadda na yi ta maimaitawa, na yi ta maimaitawa. Sai ce, ah, to ai yanzu ka zama ni, ni ma na zama kai. Saboda haka in ka ce Sheikh Abdulrahman Isa Jega, sai ce Gombe. Ni kuma in ka ce Hamza Adamu, sai in ce Jega. To kusan wannan dai alaƙa ce mai kyau da Allah ya haɗa mu saboda tafiyar wannan ƙungiya. Alhamdulillah, malam ya yi kalmomi masu girma dangane da abin da ya shafi siyasa, kuma dama ba yau ya fara ba. Wanda duk suke sauraron wa'azinsa suna sane da yadda yake tsage gaskiya, ko a lokacin ba za a ji daɗi ba, to daga baya za a ji, don ita gaskiya ba ta ƙarewa, ƙarya ce take ƙarewa. Malam ya ce in isar da saƙonsa na roƙo ga 'yan siyasar ƙasar nan baki ɗaya, tun daga ward zuwa local government zuwa jihohi.
'Yan majalisu da mataki na ƙasa da kwamishinoni da SA SA da ministoci da duk wani wanda yake riƙe da mukami na siyasa, cewa dukkanmu mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu san cewa wannan matsayi da Allah ya ba mu, Allah zai tambaye mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashi alkiyama Allah zai sanya mala'iku su ɗaɗɗaure kowane shugaba, a ɗaure shi da mari da sarƙoƙi, ba abin da zai sunce shi sai adalcinsa a wannan rana. Saboda haka malam yake kira ga 'yan siyasa su riƙa adalci a tsakanin su da jama'an da suka zaɓe su. Mu riƙa lura da yadda rayuwar magabata take, yadda suke adalci a tsakaninsu da waɗanda suke mulka. Suna cikin damuwa idan sun ga wani daga cikin talakawansu ya shiga damuwa. Muna son 'yan siyasar mu su riƙa damuwa da damuwar al'ummarsu, su riƙa farin ciki da farin cikin al'ummarsu, su riƙa baƙin ciki da baƙin cikin al'ummarsu. Babu shakka Najeriya tana da buƙata na waɗannan abubuwa da muka ambata, don shi ne zai taimake mu ya sa mu zauna lafiya ba tare da an samu irin wannan matsaloli da muke samu ba a yanzu. Malam ya ce 'yan siyasa mu ji tsoron Allah, mu daina ɓata 'ya'yan mutane da ɗaukar su bangar siyasa da ba su ƙwayoyi da makamai. In za a yi zaɓe a yi ta yaƙi, kullum aka yi shekara 4 an dinga fargaba kenan. Kafin a ce an yi kamfen an yi zaɓe, za ka girga gawawwaki da za a kai makabarta. Saboda mai mulki yana so ya zarce, wanda bai samu ba yana so sai ya samu. Kuma mun gani waɗanda ma suka ƙirƙiro da abin ba sa yin haka, suna yin abinsu da tunani da nutsuwa. Ya kamata mu kwaikwayi nasun, tun da nasun aka ƙaƙaba mana dole. Mun sha cewa don mai 'yan siyasa ba za su kwaikwayi hali irin na 'yan kasuwa ba? Ɗan kasuwa in aka zo rumfunan kasuwa ga sunan da yawa, layin 'yan yadi, layin 'yan kayan miya, layin kaza. Idan ka je ka ga kantuna daban-daban daban-daban, sai ka shiga kanti A, ka duba, ka duba, ka duba, watakila har ka taya kaya, in bai maka ba ka fita. Sai ka shiga kanti B, nan ma ka duba, ka duba, ka duba, watakila an faɗi farashi bai maka ba ka fita. Kai ta zaga kantuna, in akwai kanti Z, to sai ka je kanti Z ka shiga. Duk waɗannan kantuna suna kallon ka, kana shiga ka fita baka sai nasu ba. Ba su da ikon da za su ce don me sai ka sai nasu. Ba wanda zai zage ka don baka sai nasa ba. Malam ya ce me yasa 'yan siyasa ba za su yi hali irin wannan ba? Idan siyasar ce, kowa ya kafa nasa, ga su nan su yi maƙwabtaka kamar 'yan kasuwa. Wanda ka gani ya yi maka, ka zo ka yi, wanda bai maka ba, ka wuce ka yi na wani. Ya ce don me 'yan siyasa ba za su yi irin wannan ba? Allah ya sa a ji kuma Allah sa a yi. Ka tilasta mutum ya soka abu ne wanda baya yiwuwa, don ita soyayya a zuci take. Mutum zai iya cewa ina son ka don na ga ka ɗauko makami, amma an ka ajiye sai in ce na fasa. To dama da baki ya faɗa, babu a zuciyarsa. Muna fata dama an yi mana siyasa.
Za su shiga sare-sare ga junansu, za su shiga faɗace-faɗace. Saboda haka a tattauna don a yi maganin wannan matsala. Sa'an nan yadda muke fuskantar ƙasar nan, mun ga dai primary da secondary duk private sun ƙwace komai. Makaranti na kuɗi, kowa yake so ɗansa ya karatu mai kyau, sai a ce a sa shi a makarantar kuɗi da za a biya. Har manyan da suke jagorancin makarantun gwamnatin, 'ya'yansu ba a nan suke ba. To idan jami'a ta zama irin haka, manya duk 'ya'yansu ba sa jami'ar gwamnati, watakila ma suna ƙasashen waje inda ba a yajin aiki. To fa wannan fa zai ci gaba ne, don ba zai damu ba, don abin bai shafi ɗansa ba. Saboda haka 'ya'yan talakawa iri na, irin ka, irin wancan, irin alaramma, mu ne kawai 'ya'yanmu ba za su je jami'a su yi karatu ba, amma na manya za su yi. Saboda haka ko majalisar dokoki ta ƙasa ta bullo da wata doka, a ce duk wani babban mukami da mutum yake da shi, to kar ya sa ɗansa a jami'ar kuɗi, ya sa ɗansa a jami'ar gwamnati don a taru a gyara ta gwamnatin. Idan kowa ya san ɗansa a can yake, to za mu taru mu gyara in Allah ya yarda. Amma idan aka ce ‘ya'yan manya suna jami'ar da ba a yajin aiki, ba kowa ne zai damu da yajin aikin da ake yi a makarantun gwamnati ba, don ba ɗansa a ciki. To bayan wannan, Malam ya ce harkar tsaro a ƙasar nan sanannen abu ne. Yana kira da babbar murya ga malaman addini da sarakuna da shugabanni da kowa da kowa a ci gaba da yi wa Najeriya addu'a. Domin an gani da ƙarfi da makami da waye duk ya gaza. Su suke faɗa cewa ba abinda, ba lokacin da aka taɓa kashe kuɗin Najeriya akan makamai kamar wannan lokacin. To duk ya gaza. Saboda haka sai mu dawo mu koma ga Allah, mu fuskanci Ubangiji Subhanahu wata'ala ta hanyar bin dokokinsa, ta hanyar kiyaye abubuwan da ya umarni a kiyaye, ta hanyar hannuwa daga miyagun ayyuka, sannan mu duƙufa roƙon Allah Subhanahu wata'ala, Allah ya mana maganin wannan damuwoyi da matsaloli na Najeriya. Ƙarshen jawabi na, na ƙara kira da kuma kira da babbar murya ga waɗanda Allah ya hore wa dukiya, ko ma'aikata ne, ko 'yan siyasa ne, ko 'yan kasuwa ne, ko makiyaya da manoma, akan cewa mu sani cewa wannan abin da Allah ya ba mu fa, a nan za mu tafi mu bar shi. Haka muka zo ba ko kobo, kuma wallahi haka za mu koma babu ko kobo. Saboda haka mu taimaki addinin Allah da dukiyar da Allah ya ba mu. Dukiyar ma ta Allah ce. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku khalifanci a kai, ba naku ba ne, na Allah ne. Saboda haka taimakawa addinin Musulunci, a taimakawa al'umma, 'ya'yan talakawa da ba su da kuɗin biyan makaranta sun kasa yin karatu, da marayu da ba su da mai musu, a ci gaba da tattauna irin wannan matsaloli, a ɗauki dama a ba da scholarship ga 'ya'yan talakawa da marayu su yi karatu har zuwa jami'a, su ma su san cewa su ma 'yan Najeriya ne. A ƙarshe ina ƙara addu'a ga wannan ƙasa tamu Najeriya gaba ɗaya, daga kan mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari zuwa